رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 24 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 8 ga watan uku na miladiya 2021, cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wasu Adatul Anami da muke karantawa, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tasiri Ruhul Adabi. Muna cikin inda Maulana Shehul Islami yake umartar mu, yake mana ishara da mu dawwama a bisa abubuwan da suke kankare zanubai. Domin ita ɗariƙa ita ce hanya. In an ce sunnatu ɗariƙa, in an ce a ɗariƙatu a sunna, cewar mu dawwama, sai yake kawo abin da fi'ili amri naka nawa, wadum ala mukaffiratiz zambi, ka dawwama a bisa abubuwan da suke kankare zanubai. Wato da duk mu yake gaba ɗaya, duk musulmi. Tunda dama shi littafin farkonsa magana yayi akan fassara hadisin manzan Allah. Littafin hadisin manzan Allah ya fara buɗewa domin kiyaye nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqatat tijani tariqa mahdil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Hadisin nan ne na Abi Ruqayya, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinu an-nasiha, addini nasiha ce. Sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce qulna liman, sai muka ce wa ake wa nasiha? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lillahi, Allah ake wa nasiha. Wato nasiha baiwa mai haƙi haƙi ita kira nasiha. Wato nasiha ga Allah, la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ita ce nasiha ga Allah. Sannan ya ce ga littafinsa, sannan ga manzansa, sannan ga shugabannin musulmai, ga kuma gamammun mabiya, da yin nasiha ga Alƙur'ani. Lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. To littafin akan nasiha yake na duk musulmi. To kullum abin da zaka ji mana ɗariƙa ɗariƙa, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu musulmi ne mai aƙida ash'ariyya, ɗan mazhabar malikiyya, kuma ɗan ɗariƙar tijjaniya. To amma shi Ruhul Adabi idan ka duba shi, bayan maganar ɗariƙa ɗin zaka ga magana ake kuma ga umumul musulmi na gaba ɗaya. Yanzu a wadun ala mukaffiratiz zambi, tun daga baiti na 88 ɗin nan zaka ga magana yake akan wato abin da zaka dawwama cikin ibada. Shi yasa idan mutum ya ce ai a ɗariƙa akwai gurin hutawa ko akwai gurin daina ibada, to bai fahimce ta ba, bai san ta ba. Domin wanda bai san abu ba shine cikin wahala. Saboda haka waɗannan baitoci zaka ga suna magana akan dawwama akan bin Allah, har muka zo wannan baiti na wato 80, 92 kenan, baiti na 92, inda yake magana waraka atani kufiyatan naqalul khuta ila masajidi yukaffirul khada. Wato raka'a biyu sallar dare. Mun karanto hadisai wanda suka yi ta magana akan qiyamul laili, sannan tattaki zuwa masallaci. Nan za mu tashi naqalul khuta ila masajidi, tattaki shi ma hadisai ne da yawa na sayyidina Rasulullah, irin zo wa bi kulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa. Muna maraba da dukkanin masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin Shura TV ko M Aminu Mai Diwani TV a shafin Facebook, ko shafin Awalu Diwani Diwani, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Zuladeni Yusuf, duk akan manhaja ta Facebook. Hakanan waɗanda suke tarawa a manhaja ta YouTube, Aminu Mai Diwani ko Amina A ko shafin sunan Zawiya, ko waɗanda suke nasharawa da waɗanda suke saurare ta manhaji na WhatsApp da kuma manhaji na Telegram. Duka dai Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya sada mu da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. To wannan baiti zamu ci gaba da abin da yake cikin sa. Mun yi magana akan raka'a biyu da hadisan da suka zo akan haka, sai ya ci gaba a baitin.
Naqalul khuda ila masajidi, wato naqalul khuda, daga taku, wato yin tattaki, ilal masajidi, zuwa masallatai, yukaffirul khada, yin hakan yana kankare dukkanin kusakurai. Shehul Islami zai koma da kai cikin hadisai ne na Sayyidina Rasulullah. Wannan hadisi ne na Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama salatu rajuli fil jama'ati tad'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 daraja, وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى الصلاة لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة ووضع عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه، اللهم صل عليه اللهم ارحمه، ولا يزال أحدكم في صلاة من انتظر الصلاة. وفي رواية اللهم اغفر له اللهم تب عليه ما لم يؤذ فيه ما لم يحدث فيه. رواه البخاري. Wannan hadisi ne na Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, daga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace salatu rajuli, sallan mutum, fil jama'ati, a cikin jami'i, tabaku tana ninkawa, ala salati, ta fi sallarsa in yin shi yayi shi kadai, ko da ko ya san farilla, ya san sunna, ya san musabi, ya san makaruhai, ya san abin da yake bata sallah din. To in yayi sallah shi kadai, sallar jam'i ta ninka ta in yayi ta shi kadai a ɗakin sa, wa fi suqi, ko a cikin shagon kasuwarsa, ko a cikin kasuwa, da lada 25, wato da lada wato daraja 25. Wa zalika, wannan fa, annahu, shi mutum din da zai samu wannan lada, idza tawadda'a, in yayi alwala, fa hasanal wudu'a, kuma ya kyautata alwalarsa, thumma kharaja ila salati, sannan ya fita zuwa sallah, la yakhrujuhu illa salatu, kuma ba abin da ya fita shi daga gida sai wannan sallah. To idan ko yi haka, lai makhadu khudwatan, ba zai yi wani taku ba. Kaga wannan muhalli shahidin baitin shebara kenan, naqalul khuda ila al masajid tukabbiru kada. Wannan hadisin ne sai ya ce lam yakhdu khudwatan, mutum ba zai yi taku ba, zai taka wani taki ba, illa rufi allahu biha daraja, sai an daga masa daraja da wannan taku din, wa hudda anhu biha khadi'a, kuma an sare masa da zunubi, wato dama tana daga masa daraja, hagu tana sare masa da zunubai, saboda falalar tafiya zuwa masallaci. Kaga kenan masallacin kusa ladanka kaɗan, masallacin nesa ladanka da yawa, domin tattaki ne na ta yi na nesa. Wataƙila mu da muke unguwar Tudun Wada mu ce a masallacin Fage za mu yi sallah ko masallacin Ɗorayi, mu tafi tun ƙarfe 2n dare, kaga za a yi taku da yawa. To shi yawan taku yawan lada, yawan taku yawan lada, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shehul Islami wannan hadisin yake ma nuni dan mu daɗa gane manufar jagororinmu. Mu fa sai fa hamdala, sai alhamdulillah. Manzo Allah ya ce fa idza salla, idan mutum ya salla, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su gushe ba suna ta addu'a ga shi wannan mai sallah, ma dama fi musallahu, matukar yana gurin wannan sallah din. Me suke faɗa? Abinda mala'ikun suke cewa Allahumma salli alaihi, Allah kai masa salati, Allahumma arhamhu, Allah ka ji kansa. Wala yazalu ahadukum fi salatin, ɗayan ku ba zai gushe ba yana cikin sallah, yana cikin ladan sallah, ma'ana man tazarar salata, matuƙar sallar yake jira. Kenan tafiya masallaci ana duban niyyar mutum, banda wanda bai tafi ɗebe takalman mutane, banda wanda ya tafi ɗebe kekunan mutane ko baburan mutane, ko ba ka ba. Innamal a'malu binniyati, anan Allah yana kallon niyyar kowa. Kada mutum ya ce yayi alwala ta masallaci amma shi ba barawo ne. Allah yana ganin zuciyar barawo. Wannan mai sallah ake nufi, shine wato man tazara salata, matukar zaman da ya a cikin masallacin sallar yake jira, ba wani kuma yake jira ba. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa fi riwayatin, wata ruwaya, abin da mala'ikun suke cewa Allahumma ghafir lahu, Allah kai gafara gare shi, Allahumma tub alaihi, Allah ka karɓi tubansa, malam yu'ri fihi, matukar bai gushe daga gurin ba, malam ya hudis fihi, matukar bai yi kari ba, matukar bai kauce daga gurin ba, matukar bai yi kari ba, ko malam yuhaddis fihi, matukar bai ci gaba da zancen duniya ba. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa Muslimin, Imam Muslim ya fitar da shi, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud, wa Tirmizi da Imam Tirmizi, wa Ibn Majah da Ibn Majah, bi ikhtisarin, a takaice. Wa Malikun, Imamu Maliku ma ya fitar da wannan hadisi fil Muwatta, a cikin Muwatta, wa lafazuhu, amma lafazin Imam Malik jaye Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man tawadda fa sana wudu'ahu thumma kharaja amidan ila salati fa innahu fi salatin ma kana ya'midu ila salati, wa innahu yuktabu lahu bi ihda khutwatayhi hasana wa yumha anhu bil ukhra sayyi'a, fa idha sami'a ahadukum al iqamata fala yasa, fa inna a'zamakum ajran ab'adakum daran. Qalu: lima ya Aba Huraira? Qala: min ajli kasrati al khuta. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi, wa lafzuhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama qala: min hini yakhruju ahadukum min manzilihi ila masjidi farijlun taktubu hasana wa rijlun tahuddu anhu sayyi'a hatta yarji'a. Rawahu an-Nisa'i wal Hakim binahu bin Hibbana wa laysa indahuma hatta yarji'a, wa qala al-Hakim sahihun ala shart Muslimin. Wannan hadisi wanda Imam Malik ya fitar da shi, lafazin cikin Muwadda, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man tawadda, duk wanda ya alwala, fa sana wudu'ahu, ya kyautata alwalarsa, thumma kharaja, sannan ya fita, amidan, yana nufi, ila salati, zuwa sallah, fa innahu fi salatin, to tun daga gida a cikin sallah yake, tun daga gida akan hanyarsa duk sallah yake. Ma kana ya'mudu ila salati, matuƙar inda ya tafi din sallar yake nufin zai je, ba wata manufa kuma yake da ita a zuciyarsa ba. Wa innahu yuktabu lahu bi ihda khudwatayhi, da taku ɗayansa na kafarsa ana rubuta masa hasana, ana shafe masa sayyi'a da ɗaya takunsa. Idan ɗayan ku ya ji an tada iƙama, to kada mutum ya zura a guje, in ji manzon Allah. Tafa ni zai karka zura a guje, domin mafi girman lada a gurin ku wanda ya fi ku nisan gida tsakaninsa da masallacin da zai yi, wanda ya fi nisan gida, kamar dai misalin da muka yi na ɗazu kenan, inda a ce duk taku wani abu ake ajiyewa na duniya, ai da nesa za ku aje. To mafi nisan gida, mafi yawan taku, mafi yawan lada. Qalu, sai suka ce su sahabbai: lima ya Aba Huraira, ya Aba Huraira, wace hikima manzo Allah ya bayyana akan maganan nisan gida da zuwan sallah mai sallah? Qala, sai ya ce: min ajali kasaratul khuda, saboda yawan tattaki. Kaga kalmar can ta Shehul Islam kenan. Warakatani kufiyatan naqalul khuta ila al masajidi yukaffiru al khata. Baiti ne na Shehul Islami yake yi itibasi da wannan hadisi. Wannan hadisi Ibn Hibbana ya rawaice shi a cikin sahihinsa, lafazinsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga lokacin da mutum ya fita, daga lokacin da ɗayan ku ya fita daga gidansa zuwa masallaci na ɗinnan, kafarsa ɗaya ana wato tana rubuta masa hasana, ɗaya kuma tana sarayen masa da zunubai har sai ya dawo. Imamun Nasa'i ya fitar da shi da Imamul Hakim da makamancin wannan hadisi na Ibn Hibbana. Sai dai Imamun Nasa'i da ruwa Ibn Hibbana ba su ce hatta yarji'a ba, cewa manzo Allah bai ce hatta yarji'a ba, har sai mai sallah ya dawo. Imamul Hakim ya ce wannan hadisi sahihi ne a bisa sharaɗi na ruwaya ta ka'idojin da Imam Muslim yake fitar da hadisi. Wannan kenan fasarar dai kalmar Shekul Islami, wadda shi mai taƙiƙin yake fito da haƙiƙan nan abubuwan da Shekul Islami yake ishara a cikin hadisin manzon Allah. Wa an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: idza tatahhara ar-rajulu thumma ata al-masjida yara as-salata kataba lahu katibahu aw katibuhu bi kulli khatwatin yakhduha ila al-masjidi 10 hasanatin, wal qa'idu yara as-salata kal qaniti wa yuktabu min al-musallina hina yakhruju min baytihi hatta yarji'a ilayhi. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Tabarani fil Kabiri wal Awsat, wa ba'd turuqihi sahihun, wa Ibn Khuzaimah fi sahihi, wa rawahu Ibn Hibban fi sahihi murtafa'an fi, yake cewa mufarrikan ne ko mufarrakan fi mawdi'aini. Wannan hadisi daga Uqbatu dan Amir Aljuhani kenan, Allah ya kare yadda gare shi. Aka rauce cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku yayi alwala, idan mutum daga cikin ku yayi alwala sai ya tafi zuwa masallaci, ya je yana jiran sallah, to mala'ikunsa guda biyu za su ci gaba da rubuta masa, ko kuma mala'ikansa zai ci gaba da rubuta masa dukkanin taku Da yake yin taku da zai ta masallaci din, hasana 10 ake rubuta masa. Ita fa hasana matsayinta in mutum ya je da ita lahira, hasana ɗaya in mutum ya je da ita to dan aljanna ne. To duk taku ɗaya hasana 10. Wanda ya je ya zauna kwa cikin masallaci yana jiran sallah, to nan kamar mai ibada sunansa, ana rubuta shi daga cikin masu yawan sallah tun lokacin da ya fita daga cikin gidansa har sai ya dawo. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, Abu Alama ya fitar da shi, Tabarani ya fitar da shi a cikin Kabir da kuma Hausat a cikin sashen hanyoyin fitar da hadisinsa. Wannan hadisi ne ingantacce. Ibn Khuzaima ma ya fitar da shi a cikin sahihin littafin nan nasa. Haka Ibn Hibbana ya kawo shi mufarrikan ko kuma mufarrakan, kamar yadda muka karanta, ya faɗe shi a wani ɓangare, ya sake faɗarsa a wasu guri, a wani guri, wato mufarrakan fi mawdi aini, a gurare guda biyu. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallama qala: man ghada ila almasjidi aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama ghada aw raha. Rawahu shaykhani. Daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man ghada ila almasjidi, wanda ya samu ko zuwa masallaci, aw raha, ko ya yammaci, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan, Allah zai tanadar masa gurin masauki babba, wato garar baki kenan. Kullama ghada aw raha, duk lokacin da ya samu ko ya yammaci, Allah zai tanadar masa kayan saukar baki. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala: al-ab'ud fal-ab'ud min al-masjid a'zamu ajran. Rawahu Abu Dawud wa Muslim. Daga dai Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ai mafi ninkin lada daraja nesa na nesa shi ya fi lada, sannan na nesa, sannan na nesa, sannan na nesa. Wa bi kulli khadwatin tamshiya ila salati sadaqa, rakatan khufiyatan naqalul khuda ila al masajid tukaffiru al khata. Muna cikin dai wannan baiti na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, baiti na 92, inda ake zakulo hadisan da Shehul Islam ya dogara da su radiyallahu ta'ala anhu. Wannan hadisi da manzo Allah yake cewa al-ab'ud fal ab'ud min al-masjid a'zamu ajran, Abu Dawuda da Imam Muslim suka fitar da hadisin. Ga wani hadisin na Abu Huraira. Wa anhu radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: man tatahhara fi baytihi thumma masha ila baitin min buyuti llahi liyaqdi fariidatan min fara'idillah kanat خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. رواه مسلم والنسائي والترمذي. Daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi alwala daga gidansa sannan ya tafi wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ina kenan? Masallaci. Almasjidu baitullah, masallaci ɗakin Allah ne. Wanda ya je masallaci amma fa liya qadiya faridatan, dan fa yayi aikin farilla, sallah kenan, ba dan wani abu ba. Mun riga mun yi bayani yauwa, ba dan wani abu ba, min fara'idus salati, dan daga cikin farilla, daga cikin farillan salloli na farilla, kanat huɗu ta wato takunsa da yake ɗaya da biyu, wato na dama da hagu, ɗaya tana sarayar masa da zalabai, ɗaya kuma tana ɗaga masa daraja. Imamu Muslim da Imamun Nasa'i da Imamu Tirmidhi sun fitar da wannan hadisi. Wa an Buraidata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. رواه أبو داود والترمذي. Daga Buraida, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: bashirul masha'ina, kai mai saurare, kai musulmi, ka baiwa wanda suke tafiya cikin dare, masha'ina masu tafiya kenan, mashi kenan, ba masha'ina bin namima ba. Akwai masha'ina bin namima wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambace, manzo Allah ya ambace su suna da cikin mugwayen mutane wanda suke masu cusa kiyayya a tsakanin bayan Allah, masu ɗaiɗaita wato yawon munafinci, masu farauto bayan Allah, dole sai sun yi laifi, wannan wato ne musu akai. Amma waɗannan masha'ina wato masu tattaki zuwa guran sallah cikin dare, su manzo Allah yake ne, shine bashirul masha'ina fi zulami, ka faranta waɗanda suke tafiya cikin duhun dare. Kaga sallah asuba ake nufi kenan. Ka gaya musu wanda suke tafiya ilal masjidi, ilal masajidi, zuwa masallatai, bin nuri tammi, ka faranta musu rai, za a samu cikakken haske yawmal qiyama, ranar alqiyama. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi.
Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Har yanzu dai naqalul khuda ila al-masajidi tukaffiru al-khata. Allah ya saka shi da Islami da alheri. وعن سعيد بن المسيب رضي الله عنه قال: حضر رجلا من الأنصار الموت فقال: إني محدثكم حديثا ما أحدثكموه إلا احتسابا، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا توضأ أحدكم فأحسن الوضوء ثم خرج إلى الصلاة لم يرفع قدمه اليمنى إلا كتب الله عز وجل له حسنة، ولم يضع قدمه اليسرى إلا حط الله عز وجل عنه سيئة، فليقرب أحدكم أو ليبعد، فإن أتى المسجد وصلى في جماعة غفر له، فإن أتى المسجد وقد صلوا بعضا وبقي بعض صلى ما أدرك وأتم ما بقي كان كذلك، فإن أتى المسجد وقد صلوا فأتم الصلاة كان كذلك. رواه أبو داود. Wannan hadisi yana da romo ƙwarai da gaske. Wannan hadisi yana da romo, yana da matuƙar falala. Wato romo ne kala uku: da zuwa sallan, da zuwa ka samu an yi wasu sallar kana ciki, da ma ka taho ɗin ka tarar an idar kai taka kana ciki, da ka to tunda dai ka taho masallacin ka samu sallar duka kana cikin abin da za a faɗa. Wasu rakoyi ka samu kana ciki, ka samu an idar yi taka kana ciki. Zuwan da yake da buƙata. Kaga ai wadda romo wannan shine daga Sa'id dan Musayyib, akirul mutaqaddimin tun daga kawaidi ko an Sa'id bin al-Musayyibi, ana cewa Musayyibi, ana cewa Musayyibi, da an karanta da haka. Daga Sa'id dan Musayyibi, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa hadara rajulan min al-ansari al-mautu, mutuwa ce ta halartowa wani mutum dan Madina, sahabi ne. Faƙala sai ya ce: inni muhaddisu kuma hadisan, gashi mutuwa ta zo, amma bari ga muku wani hadisin manzon Allah dan kada in mutu da ilimin, kada ya zama na ɓoye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Lalle bari in gaya muku wani hadisi na manzon Allah. Ma uhaddithukumuhu illa ihtisaban, wallahi ba wai zan muku wannan hadisin ba ne sai dan neman lada a gurin Allah, kuma dan kada in yi laifi na ɓoye hadisin annabi. Ni da kunne na, in ji shi dan Madina fa. Yace samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi alwala, fa hasanar wudu'a, ya kyautata alwala. Kaga a nan akwai karatu. Shin alwalar an kyautata ta? Tana fa da farilla, tana da sunnoni, tana da musabbai, tana da makaruhai, tana da mumutalat. Kamar yadda sallah take da farilla da sunna da musahabi da makaruhat da mumutalat, haka alwala take. Tun ma daga maganar ruwan mai tsarki ai ko tun da magana daga malaman fiqh, hikimar da suka yi mana tun daga farko sai sun fara gaya maka maganar ruwa mai tsarki tukuna, sannan su zo ma maganar alwalar da yanda take. Akwai farilla, akwai sunna, akwai misabi. Farilla alwala misali in ka ɗauka wanke fuska ai farilla ne alwala misali, amma idan ka ɗau sunna, dawo da shafar ka ai sunna ce. Misabi fa karawa daga wankewar farko, waza'idu alal gasalatul ula ko fil wajhi wal yadaini, domin shi wankewa ne ake yi sau uku, amma in shafa ce sau ɗaya. Falaysa fil mamsuhi illa wahida wa tukra wallati alaiha za'ida. Haka aka baki Qurtubi ne ko Ibn Rushd ne? Ibn Rushd ne ko? Wa tukrahu allati alaiha za'ida. Yake cewa wa karihu wahidatan fil ghusli illa li'alimin kaza fi naqali. Ana cewa a wajen wankan janaba wal kasadu fi taharatil li'aba iz tata kulli sha'ratin janaba wa yaghsil al farju wa ma hadhahu bi niyyatil fardi wa la tansahu wa man takun qad kasara yadahu yadluku bil mindil aw siwahu wal ghusl la yasihu bit tawkili illa lizi abatin aw alili. Allah ji kan shan wasa baba mun koma lafiyan bare bare. Allah ya ja kwana ga malam kawu.
Khalifa gidan Allah ya saka musu da alheri. Duk waɗannan abubuwa na fiqihu, Allah gafarta malam, malamai sun yi ƙoƙari sun rubuta shi. Hadisi ne kai ba za ka gane inda hadisin ke ba. Wasu in an rubuta kuma sai su waƙe abin, sai su waƙe shi saboda kai maza ka riƙe. Tun daga kan manzuma Qurtubiya, irin su Ibn Rushdi, irin su Ibn Ashir, irin su Musbahu Salik, duk an haɗe ma an ma haɗin kauri a waƙe. Hadisin ne ba za ka gane ba. Mun gode wa Allah. To maganar a hasanar wudu'a kenan ko? Farallan, wato mutum ya kyautata alwala. Kaga ana sai an koma an san farallan alwala da sunnoni da musabai. Sun makaraja ila salati, sannan ya fito zuwa sallah. Lam yarfa qadamahu al-yumna, to in mutum ya haka ba zai daga diga-digansa na dama ba, illa kataballahu azza wa jalla lahu hasanatan, sai Allah ya sa an rubuta masa hasana, ko Allah ne ma zai rubuta masa hasana, tana gurin Allah. Walam yada qadamahu al-yusra, mutum ba zai daga, ba zai dora kafarsa ta hagu ba, illa hatta Allahu azza wa jalla anhu sayyi'a, sai Allah ya sare masa da mummunan aiki. Wannan ba duk falala ce kafin ma a je masallacin, kafin ma a je masallacin ake wannan. To kaga masu sallah ai yan aljanna ne. Eh, masu sallah yan aljanna ne. Eh, shine abin da zaka tafi akai kai kyakkyawan fata. Eh, sai dai kar ka sake ka ci gaba da khawfun wa raja'un. Sai dai in ka zo rasuwa ne sai ka tafi a raja'un gaba ɗaya. Eh, sai ka tafi a raja'un. Shine abin da yake faɗa. Shine manzo Allah ya ce falyuqarrib ahadukum aw liyub'id. To tunda mun faɗa ka yawan lada a yawan tattaki, yawan lada a yawan tafiya, ya zamana mutum ya je ya nesa da gida ɗin ko kuma ya kusa, ya danganta. In gidanka nesa ka da masallacin nesa ka samu lada da yawa. Fa in atal masjida, idan mutum ya je masallaci kuwa, wa salla fi jama'atin, ya samu sallah cikakkiya a cikin jama'a, to nan me za a yi? Gofira lahu, an gama, an gafarta masa inda ya samu sallah kuma.
Alhamdulillah.
Eh, inda ya samu sallar tun daga raka farko ya samu sallar, to shikenan an gama, ba magana adadin ma ladan kala kala anan, kawai an gafarta masa. Fa in atal masjida, idan ko ya zo masallacin, wa qad sallau ba'dan, sun sallaci wani ɓangare kamar ka ɗaya ko biyu in ba asuba bace, wa baqiya ba'dun, wani ragowa ya ragu daga sallah din, sallah ya sallaci abin da ya samu, ma da raka abin da ya samu, wa tamma ma baqiya, ya cika sa abin da ya ragu, kana kazalika, shi ma an gafarta masa. To sai na ƙarshe, wa in atal masjid, in ko ya zo masallacin, wa qad sallau, sun ma yi assalamu alaikum, irin ba wuta ɗin nan ma ashe ya zo ya ashe ma an yi sallama, sai ya ja gefe ya tasa, sai a duba niyyarsa. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi kenan ana. Fa atamma salata, ya salla, kana kadhalika, shi ma dai an gafarta masa. Wannan zabararwa ce da kwadaitawa akan zuwa masallaci. To shine ilal masajid, baitin Shehu Ibrahim ne fa ake zakulo waɗannan hadisai na sayyidina Rasulullahi. Shi yasa za ga malamai masana sun yi fana'i cikin Shehul Islami, saboda sun auna shi ta gab. Ai Shehu Malam Tijjani bin Usman wani lokaci yana tafsiri, sai wani ya rubuto wasiƙa irin mankere mankeran nan, wai kawai mutum da ganin sa daga kaula kun sallama masa, yace kai tsaya. Sai da muka auna shi ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa, muka ga annabi ya nufa, annabi ya nufa, eh, annabi ya nufa.
Alaihi wasallam.
Yawwa, Allah ya saka musu da alhairi. Yace a hadisu, yace rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. A hadisun manqula min kitabis salati kama hiya, hadisi ne, hadisai ne wanda aka cicciro su daga cikin kitabus salati kamar yanda aka gani. To yan uwa, haka al'amura suke. Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alhairi da sauran shi annan, Allah ya saka iyayenmu da alhairi. Allah ya bar mu cikin tafiyar nan ta Shehu Tijjani Abul Abbasi. Allah ya bar mu cikin sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Anan za mu tsaya saboda yanayin lokaci, kuma karatun na Ruhul Adab sai ranar Asabar kenan, sai ranar Lahadi ta gaba, saboda za mu je Maulidin Shehu Ibrahim Sokoto. Sai ranar Lahadi, kai sai ranar ma Litinin.
Lafiya.
Yau to ka san da sanda za ka dawo din ran Asabar din?
Gaskiya.
Eh, ai ba san sanda za a dawo ba. Yawa, shine yasa saboda haka sai rana ya ce shi wannan littafin na Ruhul Adab ba fa hutu muka yi ba.
Na'am.
Kar ina fata fahimta. Gobe me ake yi?
Tafsiri.
Tafsiri. Jibi ba tafsiri. Gata fa tafsiri. Gobe tafsiri, jibi tafsiri, gata tafsiri. Gobe a hazabu, jibi azabu, gata an'amu. To shi ne ai abinda Shehul Islam ya je mana kenan. Mahaifin Shehul Islami ya fassara Alkur'ani a rayuwarsa Ya kai daga farko zuwa ƙarshe, daga farko zuwa ƙarshe, sama da fassara 100. Ɗalibansa na sai da yake karance musu Alƙur'ani. Kaga fa mu tun da muka fara tafsiri yau shekara wajen 20, har yanzu ba mu sauka ba, har yanzu ba mu sauka ba. To mahaifin Shehul Islam ya sauke ɗalibansa na tafsirin Ƙur'ani sauka sama da 100. Mu ana a ƙasar Hausan azumi ya zo ca nake inda ma ake sauri a tafsirin ɗin izifi 30 30 ake, in an yi 30 sai wata shekara a sauka. An gane yayi. To kaga wanda aka ce ko ya sauke wa ɗaliban sauka 100, nawa yake yi? Nawa yake yi? Saboda haka abin da aka ajiye muke nan, Allah ya saka shi da Islami da alhairi. Mai kallon mu, kana kallo daga nan zawiyar unguwar Tudun Wada, daga bakin Aminu almajirinka zai baka lambar waya. In ka ji kuskure ka gyara masa, in kana da tambaya cikin abin da ba gane ba ka tambaye shi, ko ka ba shi shawara ko ya baka shawara. Mu almajirai ne, yawa, mu ba malamai ba ne. In ka ji kuskure gyara za ka yi, ka ba mu shawara. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.